Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ranar Ɗaurin Aure Na, wallafar Ummu Safwan, wanda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Janet ta ce, "Umma, ki taimake ni, zafi nake ji idan na yi fitsari a can ƙasa na." A nan take Kulu ta gane abin da yake damun Janet. Ta lalubo ashar irin nasu na 'yan tasha ta ce, "Uban waye ya miki wannan illar? Wani mara imani ne? Ki faɗa min shi a duk inda yake, sai na karɓo miki 'yancin ki." Idon Janet ya shiga zubar da hawaye ta ce, "Mijina ne." Kulu ta zaro ido ta ce, "Dama kina da aure? Dama ke matar aure ce?" Bata kuma yin magana ba illa ta shiga taimakawa Janet cikin gaggawa, ta gasa mata jikinta da ruwan zafi masu shiga jiki, sannan ta gyara mata jikinta. Sai a lokacin Janet ta fara jin daɗin jikinta, sannan Kulu ta tallabo ta ta ɗora ta akan katifa tare da lulluɓe ta da bargo. A nan take cikin minti 2 bacci ya ɗauke Janet. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sa'ad kuma yanda ya ga dare haka ya ga rana, sai tunanin Janet yake yi, wani abu ya je yana fisgar shi dangane da ita, baya iya ko cin abinci, fuskar Janet kawai yake kallo. Ga wata zumar sha'awarta da yake ji tana taso masa a duk lokacin da ya tuna da daren su na farko, sai ya ji hankalinsa ya kuma tashi, idonsa ya yi ja, shi kaɗai ya san irin abin da yake ji a ransa. Jinsa yake kamar ya sanya ihu akan rashin ganin Janet da bai yi ba. Zumbur ya miƙe tsaye, ya saka kayan shi, ya ɗauki kiɗin mota ya fita. Tuƙi yake yi ya rasa inda zai nufa, kai tsaye kulob zuciyarsa ta nuna masa ya tafi. Kiɗe-kiɗe kake ji yana tashi, ‘yan mata sai rawa suke yi da samari. Dube-dube ya shiga yi ko da Allah zai sa ya ga Janet a wurin. Ko mai kama da ita bai gani ba, sai ma wata tsalleliyar budurwa ta nufo shi tana rausaya akan kujerar da ke kallonsa. Ta nemi guri ta zauna, tana ƙare masa kallon ƙurilla. Iska ta ɗan hura masa a fuska, haɗi da faɗin, "Hi." Ido ya bi ta da shi, bai tanka mata ba. Murmushi dai ta ce, "Haba ɗan samari, ba girman ka bane ƙyaluwa. Ka kula ni, ka amince da ni. Zan fitar da kai daga cikin damuwar da ke damunka, sannan kuma zan sanya ka farin ciki mai ɗorewa. Me kake so?" Idonsa ya sauke akan manyan ƙirjinta waɗanda suka cika. Janet ta faɗo masa a rai. A nan take wata wutar sha'awar ta matso masa a jikinsa ya soma rawa. Jikinsa ya soma rawa. Ya kafe ƙirjinta da kallo, ya kasa ɗauke idonsa a kai. Tana ganin hakan ta fahimci tarkonta ya kama shi. Ta tashi daga inda take zaune, ta nufe shi. Ta haye kan cinyar sa, ta shiga shafar shi. Sa'ad kuma da gaba ɗaya ta rikida masa ta koma masa Janet sak, ya shiga mayar mata da martani tare da shafar ƙirjinta. Sai da Biba ta gama fitar da Sa'ad a hayyacinsa, sannan ta riƙe hannunsa suka nufi ɗakinta wanda ta kama domin horewarta. Cikin ƙwarewa suke sarrafa junansu har sai da ta yi sa'ar raba Sa'ad da duk wani kaya na jikinsa, sannan ita ma ta cire nata ta janyo shi zuwa gare ta. Cikin zumuɗi da matsananciyar sha'awa ya far mata, ya shiga aikinsa. Abin da ya kasa ganewa shine babu wani ɗanɗano da yake ji a tare da ita. Jinsa yake kamar yana sanyawa a cikin ruwa. Ba kamar Janet ba, mace mai ni'ima da daɗin ɗanɗano. Idonsa ya buɗe ya kuma kallon wacce yake tare da ita, wanda yake tunanin Janet ɗinsa ce. Ashe gizo take masa ba Janet ba ce. Ashe gizo take masa ba Janet ba ce. Da sauri ya sauka kanta yana binta da kallon tsana, wanda a daidai wannan lokacin Sa'ad ya tsuma ta, ya ƙure ta, ya kai ta bango a soyayyarsa, wadda babu ɗa namijin da ya taɓa yi mata irinta. Mari ta ji ya wanka mata, ya kuma ƙara mata har sau uku ya ce, "Shegiya karuwa mazinaciya, kin yi asarar rayuwarki, ni za ki ribata? Ni za ki ribata? Lallai baki san ko waye kika shigo hannunsa ba yau. Za ki ci ubanki yanzun nan. Yanda ba za ki taɓa tunanin ki yaudari wani namijin ba." Ya miƙe tsaye ya sanya kayan shi sannan ya kuma waigawa. Tana nan a kwance zindir haihuwar uwarta. Gaba ɗaya jikinta duk ya yanke da baƙwalwa kamar ya yi amai. Cikin tsana ya zubar da miyar bakinsa. Zai kuma yi mata magana ya ga ta ma raina masa hankali. Ya ciro belt ɗin wandonsa ya shiga zuba mata shi. Biba sai kuka take tana ihun neman wanda zai taimake ta, amma babu wanda ya san tana yi bare ya shigo. Sai da Sa'ad ya farfasa mata jikinta sannan ya fita ya tafiyarsa. Ya bar ta a nan kwance zindir tana birgima tana kuka. Ya yi tafiyarsa abinsa. Zazzaɓi mai zafi ne ya lulluɓe Janet wanda har ya kai da ƙyar take iya numfashi. Kulu mai shinkafa ta tausaya mata matuƙa Wanda ya sa ta yi saurin gaggawar fita ta nemo likita, ya shigo ya duba ta, haɗi da bata magani. Cikin ikon Allah, Janet ta samu sauƙi, wanda har take iya tashi ta yi wanka tare da cin abinci. Kulu Mai Shinkafa ta ƙure ta da ido da tana kallon ta. Ita dai a lokaci ɗaya Allah ya sanya mata soyayyarta, tana jin Janet ta shiga ranta, a yanda take jin ta kamar ‘'yarta da ta haifa da cikinta, duk da dai Allah bai taɓa bata haihuwa ba. Ta kauda idonta daga kallon da take mata, ta matso kusa da ita tare da dafa kafaɗarta ta ce, "'Yata Janet, ba ni labarinki. Ina iyayenki suke? A wani gari kike? Me kika zo yi nan?" Idan Janet ya cika da hawaye, ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ni marainiya ce wadda ba ni da gata. Mahaifiyata ta rasu. Ban san mahaifina ba, amma mahaifiyata ta shaida min cewa mahaifina yana cikin garin nan kuma sarki ne." Gaban Kulu Mai Shinkafa ya faɗi, ta kuma buɗe ido ta shiga ƙarewa Janet kallo. Tabbas jinin Sarki Abdulrahman ce, domin kamar su ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Dama tun lokacin da ta ganta take mata kallon tana kama da wani wanda ta sani, ashe 'yar sarki ce. Ita ce 'ya a wurin sarki ƙwaya ɗaya tilo, wanda ya zuba maƙudan kuɗi ga duk wanda ya ganta ko ya ji labarinta. Lallai daga yau babu ita babu zama a tasha, hanyar arzikinta ta buɗe. Ta kuma kallon Janet ta riƙe baki ta ce, "Tabbas ke jinin sarauta ce, ke 'yar sarki ce, wanda ya daɗe yana nema. Duk wanda ya ganki, duk wanda ya ganki ba wani tambaya ya san ke ce Janet, 'yar sarki." Janet ta matso kusa da Kulu, ta riƙo hannunta ta ce, "Umma, kin san inda mahaifina yake? Ki taimaka ki kai ni, shi kaɗai nake da shi, shine gatana." Kulu ta ce, "Kwantar da hankalinki, mu bi komai a sannu, saboda kina cikin maƙiya, rayuwarki tana cikin haɗari. Muddin aka samu labarin kina cikin garin nan." Gaban Janet ya faɗi, tana tuna maganar da Umma take mata akan ta yi taka tsantsan da rayuwarta saboda bibiyar su ake yi don a kashe su. Janet ta ce, "To yanzu Umma, meye mafita? Ya za a yi na ga mahaifina, shi ma ya gani tun kafin Allah ya amshi raina?" Kulu ta ce, "Daina zancen mutuwa Janet, ki bar min komai a hannuna. Na san ta hanyar da zan bi na haɗa ki da mahaifinki ba tare da wata matsala ba." Wasa wasa Sa'ad ya kasa nutsuwa akan rashin ganin Janet da baya yi. Ga fushin da Daɗi yake yi da shi, kwata-kwata baya yi masa magana. Momi ce kawai take kwantar masa da hankali. "Ka kwantar da hankalinka Sa'ad, in dai akan wannan manyan yarinyar ce, ai ba ƙaramin daɗi na ji ba da ta yi tafiyarta. Da yanzu akan ka za ta koma ta hallaka min kai kamar yadda ta hallaka ɗan uwanta da uwarka. Kamar yadda ta hallaka ɗan uwanka da uwarta." Wani kallo Sa'ad ya wurga wa Momi wanda bai taɓa yi mata irinsa ba ya ce, "Momi, wace irin magana kike yi haka? A maimakon ki taya ni neman Janet, sai cewa kike na kwantar da hankali na kwarar da ta tafi? Momi, har yanzu baki san ko wace ce Janet a rayuwar mu ba gaba ɗaya. Ni a yanzu na gaskata cewa Janet ba maiya bace, ba kuma muguwa bace. Janet ba ita ta kashe ɗan uwana ba, Allah ne ya karɓi rayuwarsa, ba kuma ita ta kashe mahaifiyarta ba. Ni ne sanadi, wanda a yanzu nake nadama da na sani. Momi, in har kina son farin ciki na, kina son kada ki rasa ni kamar yadda kika rasa ɗan uwana Salim, ki taya ni neman Janet, ki nemo min Janet a duk inda take, domin a halin yanzu na faɗa matsananciyar soyayyar Janet wadda zan iya rasa rayuwata idan na rasa ta." Baki da hanci Momi ta saki tare da riƙe baki tana kallon sa, ta dafe ƙirji. "Sa'ad, me nake ji yana fita daga bakinka? Kana so ka ce min ka faɗa soyayyar maiya mara asali? Sam ba za ta yiwu ba, domin na yi alkawari har abada ba za ka taɓa rayuwar aure mai ɗorewa tsakaninka da Janet ba." Muryar Daɗi ta ji a bayanta yana faɗin, "Duk inda kika kai Janet ko kika sa aka kai ta, na baki nan da zuwa gobe ki fito da ita, idan ba haka ba igiyar auren." A zabure ta juyo tana kallon shi cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Alhaji, me kake faɗa ne? Kana nufin ni ce na sace Janet?" "Ƙwarai kuwa, saboda kalamanki sun nuna haka. Allah ya tona asirinki. Ni na rasa abin da yarinyar nan ta tsare miki a gidan nan. Magana ta ƙarshe da zan miki ita ce, kafin na dawo kada ki kuskura ki yarda na same ki a gidan nan ba tare da Janet ba." Sannan ya juya a kan Sa'ad ya ce, "Duk maganganun da kuka yi ina jin ku, kai ma ka sani ba kai ba Janet, domin muddin aka dawo da ita sai ka ba da takardarta, tunda har kai ne kai sanadiyar mutuwar uwarta." Yana kaiwa nan ya juya ya fita, dama wurin aiki zai fita. Momi ta dinga kiransa tana faɗin, "Alhaji, ka tsaya ka ji ka saurare ni, wallahi ban san inda Janet take ba, ban san inda ta nufa ba, ba da sa hannuna Janet ta ɓata ba, ka fahimce ni Alhaji." Abba ko sauraron ta bai bai tafiyarsa. Sa'ad jin furucin Abba ya kuma ɗaga masa hankali, ya ɗaga kai ya kalli Momi ya ce, "Momi, don girman Allah in har kin san inda Janet take, ki fito min da ita." Zaro ido dai tana kallon sa ta ce, "Sa'ad, kai ma ka yarda da ni ce na ɗauke Janet?" Bai kuma sauraron ta ba ya miƙe tsaye rai a ɓace ya fita. Kulu gurfana gaban mai martaba sarki bayan ta sha wahala da duka.
Da duka wurin fadawa akan babu wanda take so ta yi magana da shi a cikinsu sai sarki da kansa. Jin hayaniya ta yi yawa ya sa sarki ya bada umarnin a shigo masa da ita. Bayan ta gabatar da gaisuwarta ta girmamawa ta ce, "Ranka ya daɗe, alheri ne yake tafe da ni, ba sharri ba, kuma na san za ka ji daɗi sosai har ka yi dariya." Fadawa suka ce, "Faɗi maganar ki kai tsaye 'yar talakawa, ba sai kin jawo sarki rai ba." "Ranka ya daɗe, alƙawarin da kai yana nan akan cewa duk wanda ya ga 'yarka za ka bashi?" Sarki ya kuma gyara zama yana kallon sa ya ce, "Zan kuma lunka masa biyunsa." Kulu ta saki dariya ta ce, "Ranka ya daɗe, 'yarka Janet tana wurina yanzu sati ɗaya kenan." Ta kwashe duk abin da ya faru har farkon haɗuwar ta Janet ta faɗa. A zabura sarki ya miƙe tsaye ya yi wa fadawa nuni. Nuni ya yi musu da hannu cikin hanzari akan su fito da mota za su fita, domin sarki bai yarda ya tura wani ya ɗauko masa ita ba. Cikin minti 10 kowanne daga cikinsu ya aiwatar da umarnin sarki, suka shiga motoci aka ɗauki hanyar tasha inda Janet take. Abin mamaki a wurin matan sarki jin tashin motoci da suka yi, kuma duk da alama sarki fita zai yi. Yanayin ya nuna cewar fitar mai mahimmanci ce. To ina ya nufa wanda ko su bai faɗa musu ba, bai kuma turo a faɗa musu ba? Suna cikin hakan wani bafade ya shigo cikin hanzarinsa, alamar gudu ya yi domin har da shashsheƙa yake yi. Ya gurfana a gabansu ya ce, "Ranku ya daɗe, na zo muku da wani labari marar daɗin ji. Janet 'yar gidan nan ta dawo, an samu labarinta, wanda a yanzu hakan ita ce sarki ya fita da kansa domin ya ɗauko ta." A zabura suka miƙe tsaye a tare suna kallon junansu cikin tashin hankali da jimami suka haɗa baki suka ce, "Kai sarkin fada, kana nufin Janet da mahaifiyarta suna nan da rai ba su mutu ba?" Suka ɗora hannu a kai tare, "Mun shiga uku, mun ga ta kanmu a gidan nan muddin Janet ta dawo da mahaifiyarta. Sarkin fada, tashi ka tafi, sai mun neme ka daga baya." Jiniya kake ji tana tashi kai daga ji ka san wani abin sai sarki. Janet take zaune kan katifa tana cin indomi da kwai, gefenta ɗaya juice ne wanda ya yi sanyi wanda Kulu ta ajiye mata kafin ta fita. Jiniya ta ji tana tashi a cikin tashar, ta ɗan yi shiru kaɗan tana mamaki, sannan daga ƙarshe ta ci gaba da cin abincinta da take yi. Ƙarar buɗe ƙofa ta ji alamar shigowar mutane da yawa, haka yasa ta yi saurin miƙewa tsaye tana kallon masu shigowa cike da mamaki. Sai muryar Kulu take ji tana faɗin, "Ranka ya daɗe, shigo ga ta nan." Fadawa na takewa sarki baya, ya buɗe labulen ɗakin ya shiga. Janet da ke tsaye ta yi ido biyu da mahaifinta, shi ma ita yake kallo cike da mamaki da farin ciki. Tabbas ko ba a faɗa ba, wannan Janet ɗinsa ce, ‘yarsa ce, jininsa ce. Ita ma Janet ɗin mahaifinta take kallo idonta cike da hawaye. Da gudu ta ruga ta rungume shi ta fashe da kuka. Hannu ya sanya ya rungume ta gam a jikinsa, ya shiga ɗan bubbuga bayanta yana faɗin, "Ki daina kuka ‘yata, daga yanzu kin daina zubar da hawayenki, kin zo cikin gatanki da ‘yancinki, wanda za ki dinga farin ciki da dariya a koda yaushe." Fadawa suka amsa da cewa, "Daina kuka kin biya Janet, ya ɗaya tilo a gurin mai martaba." Ɗago fuska ta yi sharkaf da hawaye, suka kuma yin ido biyu da mahaifinta. Ya ce, "Janet, ina mahaifiyarki? Ban ganta ba, ko ba tare kuka zo ba?" Ta kuma sakin wani kuka mai sauti ta ce, "Abba, Allah ya yi wa Umar rasuwa yanzu wata 4 kenan." Da sauri ya ja da baya tare da dafe kai. Fadawa suka shiga faɗin, "Hattara ranka ya daɗe, Allah ya gafarta wa fulanin sarki." A gaggauce sarki ya nuni da hannu akan su wuce kawai, tare da riƙa hannun Janet kamar wacce za ta kuma ɓace masa, suka nufi mota. Kulu mai shinkafa ta bi bayansu da gudu, ganin sarki ya yi shigewarsa mota tare da Janet. Ta ruga da gudu zaninta a hannu yana neman kwancewa. Ta nufi motar sarki ta ce, "Ranka ya daɗe, alƙawari na fa." A cikin isa da mulki sarki ya yi nuni da fadawa ya ce, "Ku sanyo ta a mota ku taho da." Jiniya ake yi wanda duk wanda ya ji ta ya san sarki ne, wanda Janet ta cika da farin ciki da murna. Ga ta a mota tare da mahaifinta ana yi musu jiniya. Wasa-wasa Sa'ad duk ya rame, ya fita daga hayyacinsa akan rashin Janet a kusa da shi. Sai a lokacin ya tabbatar da Janet wani ɓangaren ce a rayuwarsa. Tabbas Janet rayuwarsa ce, wadda idan babu ita babu rayuwarsa. A hakan ita ma Momi ta shiga cikin nata tashin hankalin, gaba ɗaya Abba ya juya mata baya. Ba ta ganin farin cikinsa bare dariyarsa. Kullum zamar mata yake yi kamar kumurcin zaki, yana bata umarnin ta fito da Janet. Idan ba hakan ba ko a kowane lokaci zai iya ɗaukar mataki a kan. Shi ma Sa'ad kwanansa 4 yanzu ba ta sanya shi a ido ba. Duk ta kira nambobinsa tana ringing amma baya ɗauka. Gaba ɗaya abin duniya ya taru ya yi mata yawa, har da 'yan rama ta yi saboda tashin hankali. Ita dai wannan Janet ta sanya ta a masifa. Shi ma Abba a wurinsa rashin ganin Sa'ad da bai yi ba kwana 2 abin ya dame shi.
Da ya yi niyyar ba zai neme shi ba, amma jin shirin da ya yi yawa ya sa yana zaune a ofis ɗinsa ya ɗauki wayarsa ya shiga kiran Sa'ad. Miss call da ya yi masa ya yi biyar, Sa'ad bai ɗaga ba. Yana can gidan shi kwance a ɗakin shi cikin mawuyacin hali, gaba ɗaya ya lulluɓe jikinsa da hijabin Janet wanda take sallah da shi. Ta manta bata tafi da shi ba. Rashin ɗaukan wayarsa da Sa'ad bai yi ba, ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya ba. Ya shiga tunanin lafiya? Me ya same shi? Sa'ad shi kaɗai ya rage masa a duniya, ɗa ɗaya tilo. Tabbas akwai abin da yake damunsa wanda ya hana shi ɗaukar wayarsa. Cikin hanzari ya miƙe ya fito ya shiga motarsa, ya fike ta, bai zame ko ina ba sai wurin aikin Sa'ad. Da zuwansa kai tsaye ofis ɗinsa ya nufa. Abin mamaki ya gan shi a rufe. Masu kula da wurin ya gani, ya shiga tambayar su ko Sa'ad ya fito aiki kuwa. Suka haɗa baki suka ce, "Ranka ya daɗe, kwana 2 kenan Sa'ad baya fitowa aiki. Mun rasa dalili, kuma idan aka kira lambarsa baya ɗauka." Abba bai gama jin ƙarshen maganar ba, ya yi tafiyarsa cikin sauri, kai tsaye gidan Sa'ad ya nufa. Ya yi fakin a ƙofar gidan. Ganin motar Sa'ad da ya a harabar gidan ya tabbatar masa da yana ciki. Cikin hanzari ya nufi gidan, ƙofar a buɗe take. Janet suna isa gida tare da mai martaba, kai tsaye ɓangarensa ya nufa da ita, hannuwansa riƙe da na juna. Fadawa ya yi wa nuni akan su dakata daga nan, sai zuwa anjima zai neme su. Bayan Gimbiya Janet ta huta, yana buƙatar a tattaro masa dukkan ma'aikatan gidan, zai yi magana da su. Juyawa fadawa suka yi suna faɗin, "Hutawar ki lafiya, Gimbiya Janet." Kai tsaye a cikin katafaren falon sarki suka nufa, wanda ba kowa yake shigarsa ba sai wanda yake da dalili. Hatta da matansa sai dai su tsaya a ɗaya falon, ba wannan ba, saboda yana kokwanto a kansu tun lokacin ɓatan mahaifiyar Janet da Janet ɗin. Akan wata lafiyayyar kujera ya mata nuni da ta je ta zauna. Cikin hanzari ta nufi kan kujerar ta zauna, sai ji ta ta shige cikinta kamar ta faɗa akan katifa saboda taushi tare da wani kalan laushi. Wata kalan ajiya zuciya ta sauke, ta rutsa idonta. Yau ga ta a gaban mahaifinta a cikin gatanta. Yau ina Sa'ad? Cikin minti 2 aka cika mata gabanta da kayan ciye-ciye da abinci kala-kala. Sarki ya ce, "'Yata, sauko ki ci abinci, ki je ki wanka ki huta, ki bani labarin mahaifiyarki da irin wahalhalun da kuka fuskanta. Na rantse da Allah, duk na ji labarin akwai sa hannun wani a cikin mutuwarta, sai na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa." Gaban Janet ya faɗi da ta tuna da Sa'ad shine ajalinta, shine ya watsa mata ruwan zafi a jiki, kuma a yanda ta ɓacin rai a fuskar mai martaba zai iya ɗaukar kowane irin mataki kamar yadda ya ce. Idan ta faɗa masa Sa'ad ne, zai hukunta shi kenan da duk wani wanda yake da sa hannu a cikin mutuwarta. Wani tsanar Sa'ad ta ji ta kuma linkuwa a cikin zuciyarta, a yanda take ji ko ita kaɗai Abba ya bata iko za ta hukunta Sa'ad da hannunta. Murmushi ta saki, tabbas lokaci yayi da Sa'ad zai san ko ita wace ce. Ita ma tana da gata kamar yadda yake da gata, tana da ‘yanci kamar yadda yake da ‘yanci. Allah sarki Umma, tunawa ta yi da maganar ta. Janet, kina da gata kamar kowa, ki sani ke ba shegiya ba ce, kina da uba. Tabbas yau ta tabbatar da ita ba shegiya ba ce, tana da uba wanda yake son ta akan komai nashi. Waziri da matan sarki suna tattaunawa akan dawowar Janet a cikin masarauta. Tabbas farin cikin mu ya rushe a gidan nan tunda wannan tsinanniyar yarinyar ta dawo bata mutu ba. Waziri ya ce, "To yanzu me ya mafita? Kun dai san ba za mu bar ta ba ko? Kuna ganin tun jiya da ta dawo sarki bai fito fada ba, kuma baya barin a ganta, baya da lokacin kowa sai nata." Matan sarki suka haɗa baki suka ce, "Mafita ɗaya, mu bar wa Allah nashi ikon. Mu dai mun cire hannunmu akan mutuwar Janet, domin na san ba za mu taɓa cin nasara ba. Addu'ar mu ɗaya ce, Allah ya sa asirin mu ya rufu, kada sarki ya gane da sa hannunmu suka bar gidan nan." Waziri ya ce, "Wannan ba shawara ba ce, ya kamata ko yanzu mu gwada mu gani ko Allah zai ba mu sa'ar kashe ta." A zabure suka zaro ido suka ce, "Muna ganin kamar baka da lafiya waziri. Ka ga tafiyar mu, don Allah kada ka kuma kiran mu in dai ka san akan wannan maganar ce. Mun cire hannunmu a ciki." Suka tafi suka bar waziri yana cizon yatsa. Bayan Janet ta yi wanka tare da taimakon masu kula da ita bayanta, a nan take suka shiga shirya ta tare da yi mata kirarin girma. Murmushi kawai take yi cike da jin daɗi. Kaya aka sanya mata na sarauta waɗanda suka yi mata kyau. Dama Janet kyakkyawa ce. Haka suka dinga biyar ta a baya su ne mata kirari. Wurin mai martaba aka nufa da ita. Kai tsaye ta je gabansa ta durƙusa tana murmushi. Shi ma Abba murmushin yake mata. Yana kuma jin soyayyar ‘yarsa tana ratsa shi, domin gaba ɗaya ta ɗauko halin mahaifiyarta na haƙuri da tausayi. Uwa uba kamar su ɗaya.
To masu sauraro,
Duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.